To wannan jita-jita ko in ce ƙarerayi da ake ta yi cewar an sai da wai kotunan shari'a abin dariya ne ma, saboda kowa ya sani cewar kwanan nan mai girma gwamna ya yi sainin doka wadda ta tabbatar da cewar ma'aikatar shari'a tana da 'yancin kanta, a tsaye take da kanta. So babu yadda za a yi gwamnati ta iya saida musu da kayayyaki. Abin da dai yake faruwa shine akwai kotunan da suke cikin kasuwa, wanda kuma ka san duk inda kotu take ana son ta ya zamanto tana guri kammalalle, guri wanda yake babu hayaniya, babu surutu, guri wanda kuma yake da tsaro sosai. Kotun 'yan awaki da kotun kurmi da kotun 'yan alluna, duk wanda yake zuwa kotunan nan zai gaya maka bai dace a ce kotun shari'ar musulunci tana zaune a wannan gurin ba. Saboda kamar kotun kurmi ma idan ana shari'a za ka ga masu talla sai da kayayyaki ne suke shigowa. Kotun 'yan alluna kuwa shiga ma in ka je mutane sun baje kayansu suna ciniki. So wannan duk ba gurare ba ne inda ya kamata a ce akwai kotu. Abin da kaɗai yake faruwa shine ita kotun 'yan awaki akwai can wajen BUK New Site inda aka yi sabon bypass ɗin nan, a nan gurin aka maida ta, kuma ƙarshen watan nan ma za a ƙaddamar da ita. Kuma a nan ɗin da aka maida kaga kotu ɗaya ce, amma a can ɗin kotuna uku ake ginawa. Wato kotuna uku, sashi guda kenan na kotu. Akwai shari'a court, akwai upper shari'a court, akwai shari'a court of appeal, wanda yana nufin mutanen gurin za ka iya shigar da shari'a kotun farko, ka ɗaukaka kotun ta biyu, ka ɗaukaka har zuwa kotun ta uku, duk a guri ɗaya, ba tare da kana ka tafi nan, ka tafi nan, ka tafi nan ba. Kuma duk da ofisoshi na su masu shari'ar, na sakatarori, na ma'aikata a gurin nan. So saboda haka wannan ci gaba ne sosai, saboda kaga daga kotu ɗaya an samu ƙarin kotuna guda uku. Sannan ita kotun kurmi wadda take tsakiyar kasuwa, da in ka je gurin da zaka aje abin hawan ka ma ka shiga gun yana da wahala. Sannan in ka shiga gurin babu, su kansu alƙalan ba su da kwanciyar hankalin yin shari'a a gurin. To ita kuma wannan za a dawo da ita kotun Shahuci, wadda ita kotun Shahuci tana da fili sosai, amma kawai matsalar ta ita kuma shine idan aka yi ruwa gurin cika yake da ruwa, zaka ga babu damar ma a yi wani aiki a gun. To nan gurin ita ma za a rushe ta, za a ƙara gina sabuwa, za kuma a sake gina kotun kurmi a gurin, da kotun 'yan allunan za a ɗauko ɗaya ita ma a dawo da ita nan. Kaga an ƙara samun wani sashi kenan na kotuna uku. Za a daga gurin, za a gyara shi yanda ko da an yi ruwa ba zai hana a tafiyar da harkar shari'a a wajen ba. Ɗaya kuma kotun 'yan allunan a nan kotun Upper Shari'a Court ta Fagge akwai fili sosai a nan, za a sake gina ita ma sabuwa a gurin. Kaga wannan kamar an ƙara ɗaga darajar kotunan shari'ar musulunci kenan. Don ka duba duk kotun majistarori ba wadda za ka samu a cikin kasuwa. Babu wadda za ka samu a cikin kasuwa, da ake babban guri suke. Kotu ɗaya ce ta majistare wanda take cikin kasuwa ta Sabon Gari. Ita kuma in ka duba za ka ga a inda take a killace yake, babu hayaniya ko kaɗan a gurin. Babu hayaniya ko kaɗan, in ka shiga kana cikin gurin ba za ma ka san a kasuwa ta kake ba. Amma duk wa'annan kotunan idan ka je za ka gansa a guri ne cikin kasuwa inda babu kwanciyar hankali. Su kansu mutanen kurkuku idan suka kawo wa'anda ake tuhuma, kuma cikin wanda ake tuhuman nan za ka ga yawancinsu manya-manyan masu laifi ne wanda bai dace a yanko da su ta cikin kasuwa ba, kaga komai ka iya faruwa. Wannan shine abubuwan da yake faruwa. Sannan akwai sauran kotunan kuma kamar kotun 'yan kaba, su suna nan gyara su ake ƙara yi. Haka wasu kotunan ma wanda suka lalace. To wannan karan kaga an waiwayi kotunan shari'ar musulunci kenan, wanda tun da baya za ka ji in ana gyara ko in ana gina sababbin kotu ba za ka ji an ce ana gina sabuwar kotun shari'ar musulunci ba ko kuma ana gyarawa. Akwai kotuna biyu da suke magana a kai, wai ta filin hoki da ta Goron Dutse. Wannan mu ba mu san komai a kansu ba, kotuna suna nan suna aikin su, ƙarya ne dai kawai, mutane suna so kawai su ɓata wa gwamnati suna su kuma ɓata wa ma'aikatar shari'a su.